Ce tare da sashen Hausa na Garkuwa FM domin shan labarun duniya da dumi su masu gamsarwa da ƙayatarwa za su zo muku nan kaɗan ba da jimawa ba. Hakan masu amfani da yanar gizo kuna iya ziyartar shafinmu na garkuwainfo.com.
Mara da ke kira sashen Hausa na gidan radio Garkuwa kan mita 107 zango FM. Jama'a masu saurari, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa tare da kwa sashen labaranmu na Hausa wanda ke zama bita kwanan makon da ke shirin shudewa, wanda da zuri zarar zan gabatar tare da tallafin Mahmudu sun mana ɓangaren na'urori. A kanin labaran za ku yi cewa a cikin daren jiya ne Asabar zuwa wayewar garin yau Lahadi, wani gagarumin ibtila'in gobara ya faɗa babbar kasuwar Maradin da misalin gobarar ya wuce misali. A cikin wannan makon ne babban kamfanin shinkafa ta ƙasa wato 'yar Nijar bisa jagorancin ministan kasuwanci na ƙasa da sauran magabatan jihar Maradi suka kaddamar da sai da shinkafar tare da buɗe sabuwar cibiyar sai da shinkafar. Gwamnatin Nijar da 'yan kasuwa sun ɗauki matakan rage farashin kayan masarufi yayin watan alfarma na Ramadan. A cikin wannan mako ne magabatan jihar Maradi suka buɗe sabon ofishin 'yan sanda a nan unguwar Bagalam domin tabbatar da tsaron lafiyar al'umma da dukiyoyinsu. Sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labaran. A cikin daren jiya ne Asabar zuwa wayewar garin yau Lahadi, wani gagarumin ibtila'in gobara ya faɗa wa babbar kasuwar Maradi, inda kiyasan gobarar ya wuce misali, inda ta fara ci ne tun daga 11 na dare har zuwa wayewar gari safiya. Laminu Sadda Gwanda shine darakta janar na babbar kasuwar ta Maradi, ya mana ƙarin haske.
To muna godiya da Allah subhanahu wataala da ya gwada mana wannan mummunan kadara wanda muke nuna godiyar mu gare shi, da watan kuma Allah ya takaita mana sai an samu ɓanna sosai. Tunanin da muke yi na farko, tun jiya wajen ƙarfe 11:30 da dare aka kira mu aka ce mu an samu matsala cikin kasuwa, daga tsakar kasuwa wajen rumuna kenan na 'ya'yan kayan miya. Da ko da muka rugo muka iso, mun gani an ce kayan mutane suke tahiya su bar kasuwa an ɗauke wuta. Kenan tunanin da muka yi mu duka kenan, lokacin da aka maido wuta cikin dare ne mutane ba su nan, kenan aka samu kurtuki wanda zai da tada wuta kaɗan. Lokacin da wutar tashi kaɗan, vigilin da ke gare mu cikin kasuwa sun yi sauri suka ɗauki abin kashe wuta wanda ke gare mu wanda ake cewa extincteur, duka suka zo suka yi bakin ƙoƙarinsu. Allah bai sa ba suka ci ƙarfin abin. Don tare da kuma kiran sapeur pompier suna cikin yi, Allah ya kawo su suma suka zo da sauri. Don sai dai abu wanda yake mai yawa ne sai tsaka ɗin, don Allah dai bai sa ba ka takatar da shi ba kai tsaye. Don kuma na zowa muka kira sapeur pompier da renfort ɗinsu na Asakna. Don mota dai ta yi huɗu wadda ta zo. Kuma Allah ya sa muna da bon d'incendie na waje, muna da poteau na incendie waje wanda na ake ɗago ruwa ɗin da shi ya ɗan kawo mana sauƙi, ya sa aka ɗan samu har dai wa haka aka yi maîtrisant da ya kamata ɗin. Sannan an kuka diba kun gani
Akwai shaguna na ko rumfuna
Ruhuna da suka taɓu da yawa ne, saboda tsaka gaba ɗayan su ruhunonin duka sun sai mun shiga tukuna an yi ƙiƙidi a gani wane ne da wane ne bai taɓu ba. Amma mun san da akwai, muna da magazin manya wanda muke cewa BC cikin kasuwa. Su wannan ɗa 14 ke akwai, dukansu sun ƙone, kuma dukansu akwai dukiya mai yawa a cikinta. Don sai dai watan Allah Ubangiji ya takaita kuma Allah ya maida da alkhairi. Don kuma to a misali in za a kistawa za a ce ta kai 500, miliyan 500 kenan a misali dai. Don muna fatan Allah ya sa ba haka ba, saboda muna tunani in a samu ko daga ciki akwai kayan da za a iya hiddawa, har da akwai wahala, saboda da abin da muke gani babu abin da ake iya hiddowa daga ciki. Tunda bayan su akwai shagunoninmu wanda suka taɓa su ma guda 12, su ma sai dai hamdala. Sai godiya da abin da Allah ya jarabce mu da shi. Na kuma muna fata kuma Allah ya takaita mana kuma Allah ya maida mana alkhairi.
Kun saurari Laminu Sadda Gwanda, darakta janar na kamfani mai kula da babbar kasuwar Maradi cewa da Sojimi. A ɗaya ɓangaren kuma Alhaji Dauda na daga cikin 'yan kasuwar da shagunansu suka ƙone, a kuma shugaba na Tirande Filiyar iya mana ƙarin bayani.
A matsayina na president na Trande Filière kuma na 'yan kasuwa, wannan abu sai dai mace jarabawa ce gare mu mu 'yan kasuwa, saboda kun dai ga da idon tun 12 na dare muke nan har ya zuwa yanzu dai ba mu koma ma gidajenmu ba saboda abin da ya faru gare mu.
Ina jajanta ma duka 'yan kasuwa wanda muke tare da su, yadda mu ma abin da ya shahe mu, saboda lalle ni ma akwai babban shago na da nau da na abokaina duka ba mu samu komi ba. Muna fatan Allah mai da mu alheri. Wannan abu Allah mai da mu alheri. Kuma mu yi hankuri, haka Allah so. Allah ya jarabe mu kuma mun ɗauka mu bayu ne. Allah ya kiyaye gaba. Allah sa alheri.
Alhaji Ledo kenan, ɗaya daga cikin 'yan kasuwan da suka yi asara a shagunan su, kuma shugaba ne na Trande Biliyar. Muna jajanta mai 'yan kasuwa na birnin Maraɗi tare da fatan Ubangiji Allah mai da masu da alkhairi kuma ya ba su ikon cinye wannan jarabawa. A cikin wannan mako ne babban kamfanin shinkafa ta ƙasa 'yar Nijar bisa jagorancin ministan kasuwanci na ƙasa da sauran magabatan jihar Maraɗi suka ƙaddamar da sai da shinkafa tare da buɗe sabuwar cibiyar sai da shinkafar ta ƙasa 'yar Nijar a nan Samariya Maraɗawa. Ministan kasuwanci na ƙasa Abdullahi Saidu ya yi cikakken bayani a kai.
Ba da dadewa ba a ce incin kan namu bisa fannin abinci ya tabbata, kuma na sa mutane su yi noma, kuma abin da ake noma mu yi amfani da su bisa fannin abinci. Kenan shine ya ba da umarni kuma ya ba da ƙoƙari a cewa wannan abin ka
Dalili in ka ƙara da Allah karanta.
Ɗauka na taimakawa talakawa ganin azumi na tahe.
Wannan ba saboda azumi kadai ba ne ba, wannan dama yana cikin tahiya ne na guri. Kuma abin da ya shahe azumi, deja kowa ya gani jiya, shekaran jiya da muka yi taro da manya-manyan 'yan kasuwa, to sun yi abin da ba su saba yi da shi ba, tun da ana yi ƙoƙari ne ake a kara, amma bana ragewa ne suka yi. Shine wannan shinkafa ma ta Riz du Niger, farashin wanda aka sani shi ma insha Allah ragewa mun ba da deja umarni na cewa kamar sac for example wanda ke 11,500 za a mai shi ma za a zo 10,500. Kenan kowane sac sac dai ana ragewa farashi kamar jika bisa sac. Shi kuma wannan ba saboda azumi kadai ba ne ba, ko bayan azumi su farashin nasu haka za ya tsaya insha Allah.
To minister, ya za a yi a sa idanu yadda farashin zai tsaya cikin karkara ko ina?
Mutane su ji tsoron Allah, tunda inda kake saye an yi rage kuɗi, an rage maka jika, an rage maka jika 2 ko an rage maka jika 3. Kenan kai da kake zuwa ka sayo dan ka kai karkara ka saida, ya kamata ragin nan kai ma a ce inda aka yi rage jika, kai umuman ka in baka iya rage jika, umuman ka rage dala 100 ko abin nan. Kenan wannan sai a ce mutane su ji tsoron Allah kuma su tausaya ma kansu su da kansu, tunda wanda ya tausaya ma kanshi ya tausaya ma al'umma, Allah shi ma yana tausaya mai dan hali dan kasuwan da yake yi ya buƙata.
Ministan kasuwanci na ƙasar Nijar kuka saurara cewa da Abdullahi Saidu da wannan cikakken bayani. Gwamnatin Nijar da 'yan kasuwa sun ɗauki matakan rage farashin kayan masarufi yayin watan Ramadan mai alfarma. Hakan na daga cikin matakan tausaya ma al'umma a rage tsadan rayuwa da ake gani lokacin azumin Ramadan. Ga dai ra'ayoyin 'yan farar hula da ke fafutukar rage tsadar rayuwa ta kayan masarufi ga al'umma ƙasa.
Alhamdulillah, muna godiya kuma muna addu'a ga shi minista. Ubangiji Allah ƙara ƙarfin gwiwa, Allah sanya alkhairi cikin abubuwan da yake yi na alkhairi. Yau babu tabbacin alkhairi cikin ƙasa sai irin wannan abun yana zawa, saboda mun sha shiga cikin irin wannan ƙalubale wanda wata azumi ya zo talaka yana kuka bisa kan kayan masarufi wanda za a samu a rage ma. Kullum abin da muke faɗi, rashin raka doka a Nijar shine babban matsala. Muna kira ga minista da ya samu makawa wadda wannan saƙon zai isa ga inda ake tunanin ya isa. Lalle yau 'yan kasuwa sun ba da dama na su rage, me ai suka tabbacin haka nan ne 'yan kasuwa suna ragewa a lokacin da ake so. Akasari matsalolin da ake shiga ciki, yanayin mutane da suke ɗauka fahimtar shi rahusar da ake nema. Dabar abu ne na lada, abu ne wanda kai ma an kai Allah zai biya ka, abu ne wanda in ka taimaka za ka samu alherin abin. Mai mutane sai su sa wata dama wanda za mu gani hatta da famditar in nan ya azumi ya kama, gishirin nan da za a sa gani a azumi ya kama, za ga mutane sun kara mai kuɗi.
Eh, lalle kai a ziyarar da ministan 'yan kasuwa ya kai wa manyan 'yan kasuwa cikin kasuwanni kuma da manya-manyan shaguna da manya-manyan masu kawowa kayayyaki da ƙasashen waje, lalle lalle akwai wanda suka ɗauki alkawari za su rage farashin kaya. To shi wannan kamar duk shekara gabanin watan Ramadan akwai wanda suke alƙawalin haka can. To abin da ya zama to al'ada za mu ce. To sai mu ce da alhamdulillah tunda sun karɓi kira, sai mu gani a ƙasa nan gaba.
Cikin kasuwanni, musamman ma cikin watan Ramadan. Da duk matsala cikin watan Ramadan ne. Shi daga ya fara an san akwai kayayyaki bajaja, kuma watan buƙata ne, watan zuwa a siyo ne. Lalle ana saidawa, amma masu saye su ne mabukata, su ne kowa yake ruga ya je ya siyo duk abin da yake so. Ake tsammanin alƙawarin nan ko za a cika shi kai dole su manya-manyan 'yan kasuwa ta fannin ƙungiyarsu sai sun wallafa wannan zance ga ƙananan ƙungiyoyi masu saye suna saidawa ɗaya-ɗaya.
Ra'ayoyin 'yan farar hula kenan da ke fafutukar rage tsadar rayuwa ta kayan masarufi ga al'ummar ƙasa. Magabatan jihar Maraɗi wato za su buɗe sabon ofishin 'yan sanda a nan unguwar Bagalam domin tabbatar da tsaro, lafiyar al'umma da dukiyarsu da kuma tabbatar da tarbiyyar al'ummar Bagalam. Wannan ya biyo bayan kwanakin baya wani faɗan a 'yan ƙwaya ya yi sanadiyar mutuwar wani matashi a unguwar ta Bagalam. Maryama Magaji Isa Isa kenan, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin yaƙi da shan ƙwaya al'umma a Bagalam, ta mana ƙarin bayani.
Alhamdulillah, kenan mu wannan komisariya da aka buɗe burin mu ya cika, dama abin da muke nema ne. Kenan yanzu yara wanda ba su tsaye da zuciya su gura, kenan yanzu dole kowa ya shiga taitayin shi. Tunda yanzu ai ga kai ga fata, tun daga wurin ga inda suke zamne. Kenan mutum bai yarda ya izgili, tunda ya san da ya izgili ga wanda za su shiga gaban shi. Kenan dole mutum ya san abin da yake.
Wani kira zaki zuwa ga 'yan unguwa, tunda dai ga jami'an tsaro kusa kuma yaran su ne ake fata?
To, mutanen unguwa goyon baya kamata su ba da. Kenan da kaga abin da baka yarda da shi ba, ga komisariya kusa gare ka, sai ka shiga ka gai. Kenan na ga abu kaza ban yarda da shi ba, amma tunda ku hukuma ne ku zo ku yi magana. Kenan sai a ɗauki matakin da za a ɗauka. Kuma Bagalam kawai ɓata mata suna ne akai, ba Bagalam kaɗai ake shaye-shaye ba. Su kamar kasuwa ce, kuma masu sai da ƙwayoyin nan da wiwi ai ba 'yan Bagalam ba ne asalin su. 'Yan wani wuri ne ke zawa. In ka kashi 99, duk kashi 80 ba 'yan cikin Bagalan ba ne, zowa ne suka yi. Amma da yake Bagalan an ɓata mata suna, an samu ta bakin fanti, shi yasa duk wanda ya ɗauko ya washe sai ce Bagalan, sai a ce Bagalan, ai ba 'yan Bagalan ba ne. Ko zuwa kai kwamsariya da justice abin ga dosan da zaka gani na unguwanni da yawa ya na 'yan Bagalan. 'Yan Bagalan suna ne suka yi aka ɓata musu suna, amma ya kasari ba 'yan Bagalan ɗin ba ne kaɗai ke sai da ƙwayar wiwi. Dama ba a mugun sarki sai mugun Buhari. Duk in kana da mugun aboki shi ke kai kai ba. Duk akasari wanga abin shi miyagun abokai. Ai daga wani ya tsotsa ne an shi tsotsa shi ke kawo wanga tashin hankali. Amma in Allah ya taimaka ka kai da ɗanka, duk wannan yaro in kana kula da ɗanka da kula da abokan da ɗanka ke yawo da su, ba a shiga wanga wani hali a ce duk yara na shaye-shaye.
Da hakan ne kuma muka zo ƙarshen abin da ya saka fuskar labarin namu na sashen Hausa wanda ke zama bita kan da makon da ke shirin shi da daɗewa ma wadda Mahmudu Usman da ya sarrafa na'ura, Jazuli Salisu na gabatar labaran ke fatan mu da lafiya.